بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da yardarsa muka sake haɗuwa cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na wannan sananniyar ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar almarhum a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya a cikin wannan gari namu na Azare. A yau ranar 10 ga watan 3, miladiya ta haihuwar Nabi Isa bin Maryam alaihi salam, shekara ta 2022, kuma ina ganin ya dace da yammaci ne na 8 ga watan Sha'aban, hijirar fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, yau an lankwame shekarar 1443. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mu asasin wannan alkhairi, Allah ya ji kansa, Allah gafarta masa. Jagoran mu a yanzu, shugaban majalisar malamai na ƙasa baki da Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, da dukkan masu tallafa masa a dukkan matakai, jihohi, ƙananan hukumi da rassa, muna roƙon Allah madaukakin sarki musu taimako, Allah musu gudumawa. Shugaban majalisar malamai na wannan jiha, Sheikh Salihu Suleiman, imamu na Ahlus Sunna na Ningi, muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya ta jiki da imani. Na'am, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imrana. Idan ba mu manta ba, satin da ya gabata muna cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake nusantar da mu da faɗakar da mu cewar fita yaƙi don ɗaga addinin Allah ba shi yake kawo mutuwa ba. Haka kuma zama a gida Da ƙin fita yaƙi da tsoron mutuwar, shi kuma baya tunkuɗe ta. Shi mutuwa duk inda mutum yake, to ajalin zai riske shi, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa: aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Da haka Allah ya zargi waɗanda suke munafukai, waɗanda suke gaya wa 'yan uwansu cewar da sun bi shawararsu, sun yadda da maganarsu, ba su fita yaƙi ba, ai wa ma qutilu, da ba kashe su ba. Allah ya mayar musu raddi da cewar to fadra'u an anfusikumul mauta, ko din ku tunkuɗe wa kanku mutuwa mana lokacin da ajali ya sauka muku, lokacin da ajali ya zo muku, tunda waɗannan fitarsu gurin yaƙi da gwabzawarsu don yaƙar abokanan gaba, don yaƙar maƙiya addinin Allah, shi ya jawo suka mutu. To ku idan naku ajalin ya zo, to ku tunkuɗe wa kanku ajali, ba za su iya ba. To sai Allah kuma ya hankalin ya nuna mana, hasali ma mutuwa a filin daga, mutuwa a wurin yaƙi alkhairi ne, alkhairi ne mai tarin yawa. Wani duk ya shahada ya samu wata falala, ya samu wani alkhairi mai girma mai yawa wanda ya amfana da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbansa wani guri da ake kiransa Bi'ir Ma'una. Annabi ya tura sahabbai ko dai 40 ko 70 alaktilafin riwaya. Lokacin da suka isa gurin, sai jagoransu ya ce musu, waye daga cikinmu zai isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa ga waɗannan mutanen da aka aiko mu zuwa gare su? Sai wani sahabi ya ce ana, ya ce ni zan isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ya fita, da ya je bayan gidajen mutanen sai ya tsaya, sai ya amsa, ya ɗaga sauti mai ƙarfi, ya ce ya ku mutanen wannan guri, sai ya ce inni rasulullahi ilaikum, ni manzan, ma'ana ɗan saƙon manzan Allah ne zuwa gare ku, ku musulunta ku rabauta. Inni ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya isar da kalamai wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi da su. Sai mutanen wannan guri suka fito, wani ya fito ya zo ya samu wannan sahabi yana riƙe da wani mashi, ya caka masa da nan gefen haƙarƙarinsa, sai da ya fito ta ɗaya gefen, ma'ana ya kashe shi. Lokacin da ya ga an caka mar daga wannan gefe ya fito ta wannan gefe, kawai sai ya ɗaga ya kabbara, faƙala Allahu akbar, ya ce na rabauta. Ma'ana shi ya ga cewar ciniki ya faɗa, ya yi nasara a rayuwa, domin ya samu shahida, ya samu shahada, ya zama shahidi mu'taraki. Ya ce ya yi kabbara da ƙarfi, ya ce na rabauta. Jama'a, yau shekara 1400 da wani abu ya tafi, amma kuma a wurin masu imani wa'inda muka gaskata wannan kalma da wannan saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan sahabi yanzu yana ina? Yana aljanna. Ya rabauta ko bai rabauta ba? Da haka Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah, kada ku zaci cewa alladhina qutilu fi sabilillah, waɗanda aka kashe su dan daga addinin Allah, suka yi bugi in buga, sari in sara, soki in soka da makiya addinin Allah, suka ba da ransu da jininsu don daga addinin Allah, sai aka kashe su, kada ku yi tsammanin amwatan, su matattu ne. Bal a'a, ahya'un inda rabbihim, su rayayyu ne a wurin ubangijinsu, kuma yurzaquna, ana maciyar da su, ana azurtar da su.
Kamar yadda aka rawaito cewar rayukan waɗanda suka yi shahada, Allah subhanahu wata'ala yana sa rayukan a wasu kwararren tsuntsaye a cikin gidan aljanna. Wayannan ruhin suna jikin waɗannan tsuntsayen, suna zagayawa cikin gidan aljanna, suna ci, suna sha, suna rayuwa. Bayan sun zagaya sun zagaya, sai su dawo kuma sai su lanƙaya da al'arshin Ubangiji. Ma'ana suna cikin karama da falala da ɗaukaka a wurin Allah subhanahu wata'ala. Da haka Allah ya ce bal ahya'un, surayayyu ne, inda rabbihim, a wurin ubangijinsu kuma yurzaquna, ana azarta su. Sai Allah ya ce mai
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم
Na'am.
ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce farihina, suna masu farin ciki, ai ma'ana ana ni'imtar da su, su ma'ana ababen ni'imtarwa ne, suna cikin farin ciki bima atahumullahu, da abin da Allah ya ba su, min fadlihi, na falalarsa, ita ce aljanna. Wanda aka ce ya mutu ya samu shiga aljanna, ai wannan yana cikin farin ciki da falala da ɗaukaka. To musamman ma a ce kuma wanda ya mutuwar shahada yana cikin farin ciki, yana cikin wato jin daɗi, bima atahumullahu, saboda abin da Allah ya ba su, min fadlihi, daga falalarsa. Wa yastabshiruna, kuma suna albishir, billazina lam yalhaqu bihim, ga waɗanda ba su riske su ba, ma'ana ƴan uwansu waɗanda suke duniya, min khalfihim, suke bayan su a duniya, waɗanda suke kan irin addini ɗaya da manufa ɗaya, ɗa'a ga Allah, ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fita filin daga don yaƙar abokanan gaba, don ɗaga addinin Allah. Sun san sun bar wasu ƴan uwansu akan wannan tsari, akan wannan manhaji, akan wannan abun suke. To waɗanda suka gabata suka yi shahada, rayukansu suka koma barzaku, suka samu falala da ɗaukaka a wurin Allah, to su ɗin wa yastabshiruna, suna kuma bishara, suna albishir, billazina lam yalhaqu bihim, ga waɗanda ba su riske su ba, min khalfihim, waɗanda suke bayan su, ƴan uwansu muminai, ƴan uwansu masu imani, suna cewa Allah khawfun alaihim, babu wani tsoro a gare su na barin duniya, wala hum yahzanun, ko ba za su yi bakin ciki ba na abin da suka bari a bayansu na dukiya ko na wani abu, ba za su ji tsoron kuma haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ba, saboda a tanadi alkhairin da suka ga. Ashe wannan shine sakamako, shine alkhairi na wanda ya mutuwar shahada. Da haka suke albishir ga waɗanda ba su biyo su ba. Ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi mai tsira da amincin Allah ya ce ana zuwa wa shahidai, wanda ya mutu sai ya mutuwar shahada, annabi ya ce yu'ta bihim, ana zuwa musu bi kitabin, da wani littafi, kamar ka ce ko wata fefa ko wani littafi. A ɗauki a jikin littafin akwai waɗanda za su yi shahada bayansu. Sai a ce ya ƙadumu ilaika fulanu au ya ƙadumu ilaikum fulanu, wane zai taho zuwa gare ku ranar kaza da kaza. Ma'ana shi ma wane da wane da wane da wane za su yi shahada ranar kaza da kaza, za su shigo zuwa gare ku. Da wane da wane da wane su kuma za su yi shahada ranar kaza da kaza, su ma za su iso zuwa gare ku. To idan suka ga sunayen 'yan uwansu waɗanda za su taho zuwa gare su, waɗanda su ma shahada tana nan tana tafi a kansu, za su taho cikin irin wannan falala da irin wannan alkhairi da suke ciki, sai su musu bushara, sai su musu farin ciki, saboda sun ga alkhairin da za su fada a cikinsa. Kamar yadda ya tabbata cewar ba ma waɗanda suka yi mutuwar shahada ba, hatta masu imani, mutanen kirki, idan mutumin kirki, kafin mutumin kirki ya rasu, in Yanzu wani mutumin kirki mai imani wanda Allah ya kaddara mar shiga aljanna sai zamanto zai mutu. To Ubangiji subhanahu wata'ala yana sanar da 'yan uwansa waɗanda suke barzaku, ma'ana waɗanda suka san shi ya san su, waɗanda suke barzaku, cewar wane yana shigowa zuwa gare ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su tarbe shi kamar yadda mutanen gida suke tarbeyan mai gida ko ɗan gida ko wani wanda ya yi tafiya. Idan ya ce zai dawo ranar kaza, ai kaga wani gidan in mai gida ne ma za ka samu uwar gida ko kuma amarya ko kuma dai mutanen gida an share gida, an gyara ɗaki, an yi wanka, an yi kwalliya, saboda yau mai gida zai dawo. Aka ce ka tafi Saudi Arabia, sai kai wa matar kawai aka ce ga mu a airport din Jidda za mu taso. A to ai kuma sai me? Sai shirye-shirye. In masu ɗan hali ne ma za a ma abinci na musamman, za a yi wanka, wata ma in mai dama ce za a yi ɗinki, za a fesa turare, gida ta yara ma za a wanke su. Ana so in ka dawo ka zo ka samu farin ciki, a maka tarba. To haka wanda ya mutu yake barzaku, to idan nasu zai mutu zai shiga zuwa gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce Ubangiji yakan sanar da su wane zai gabato zuwa gare ku, su kuma ya su taru suna sauraron shigowar ruhinsa zuwa barzaku. Yayin da ruhin ya shigo sai su rinka tambayansa an fulanin wa fulanin wa fulanin wa fulanin, ina wane, ina wane, ina wane, ina wane, ina wane. Annabi ya ce har su tambaye shi wani wanda ya riga shi mutuwa. Ta ce musu, a wane bai shigo zuwa gare ku ba? Ai ya riga da mutuwa ai. Sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zahaba ila ummihi hawiya. To lalle wane ya tafi zuwa ga uwarsa hawiya. Ma'ana tunda kaga bai shiga cikin su ba, to bai yi sa'ar kenan samun rahamar shiga aljanna a wurin Allah ba. Da haka kenan mutuwar shahada riba ce, samun karama ne. Ko shekara nawa ka zauna a wannan duniya, shekara nawa za ka yi? Sa ga wasu ma waɗanda suka tsufa, suka tsufa, suka tsufa, suka tsufa, za ka samu in mutum ya kai wasu shekaru, yanzu duk inda aka ce ka shekara 150 a duniya, to duk abin da yake duniyar ba daɗinsa kake ji ba ai. Duk abin da yake duniyar ba daɗinsa kake ji ba. Kuma babu wani abu da ake yi a duniyar wanda za a yi da shi da a yi da kai tare da kai 100%, babu shi. Sai dai a kwantar, sai dai a ɗaga. Abinci ba wanda kake so za ka samu ba, sai dai wanda ake ganin in ya shiga zai zauna lafiya. To sai aka ce ka yi mutuwar shahada, ka shiga aljanna, ranka yana cikin wasu tsuntsaye suna zagayawa da shi a cikin aljanna. Wannan riba, wannan alkhairi mai kai shi? Babu. Sai Allah ya ce mai
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Allah ya ce yastabshiruna, ai ma'ana suna farin ciki, suna yin albishir, bi ni'matin min Allah, da wata ni'ima daga wurin Allah, wa fadlin, da wata falala, wata ɗaukaka, wani alkhairi. An ce 'yan aljanna waɗanda suke mutuwar shahada idan suna barzaku, Allah subhanahu wa ta'ala yakan tambaye su, shin kuna san akwai wani ƙarin ni'ima da kuke nema a wurina? Sai su ce ya Ubangiji, me baka yi mana ba? Ai babu abin da baka bamu ba, alkhairi da karamci dukkan saka mana. Sai Allah ya sa a sake tambayan su marratan ukhra, wani lokaci daban, sai su sake maimaita irin abin da suka faɗa wa ubangijinsu madaukakin sarki cewar ya Allah, ai dukkan ɗaukaka da ni'ima da karamci ai dukkan su kamana. Sai Allah ya sa a sake maimaita musu wata marra daban. To sai su ga a wannan lokacin kan ya kamata su roƙi Allah subhanahu wata'ala wani abu. Sai Allah ya himsa musu, sai su ce ya Allah, mu abin da muke roƙo a wurinka shine ka mayar da rayukanmu cikin jikunanmu, a sake kashe mu fi sabilika, ma'ana mu sake zuwa filin daga mu yaƙi abokanan abokanan wato adawa, ma'ana makiya addinin Allah, mu yaƙe su, a sake kashe mu marratan ukura, wata kashewa daban, saboda irin falala da ɗaukaka da muka ga kayi wa wanda aka kashe fi sabilillahi. Sai Ubangiji ya ce musu, ai ni idan na hukunta hukunci, fa innahu la yuraddu, ba a mayar da shi. Da haka Allah ya ce wa fadlin, sai Allah ya ce wa anna Allah, lalle Allah, la yudhi'u ajral mu'minina, Allah baya tozartar da ladan waɗanda suke masu kyautata aiki, su ne muminai, mutanen kirki. To lalle Allah baya tozarta ladan su. Abinda Allah ya musu alkawari, to lalle za su je su samu alkawarin Allah cikakke ba tare da nakasu ba. Sai Allah ya ce mai:
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
To waɗannan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah ai yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, sai Allah ya ce wa anna Allah, lalle Allah, la yudhi'u ajral mu'minina, baya tozartar da sakamako na waɗanda suke masu imani. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi siffar su, ya faɗi na'atun su, su wane ne waɗannan almu'minina? Ka san bayan an kare Uhud, to saboda abinda Qurayshawa, Abu Sufyan da jama'ar suke ganin sun samu na nasara akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, saboda yaƙi ya karyewa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda saba umarnin manzan Allah, sai Abu Sufyan yake tunanin, suka fara tattaunawa da jama'arsa, ko za su biyo manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa har cikin makarin Madina su lallasa su, tun da gashi an ji musu ciwo, sun sha wahala, sun yi me, sun yi me, kawai su biyo su mana su ƙarasa su, su biyo su mana su lallasa su har a cikin garin Madina. To wannan ita ce manufa ta Abu Sufyan. To nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Uhud an yi ta ne a cikin Shawwal, 15 ga watan Shawwal, ranar Asabar kenan. Manzon Allah kuma ranar Ladi Allah subhanahu wata'ala sai ya sanar da manzansa manufa ta Abu Sufyan. Sai Annabi mai tsira da amincin Allah ya umarci mai shela ya zagaya cikin garin Madina ya shela cewar wanda yake da'a ga Allah da manzansa, to Ubangiji ya umarce mu mu koma. Kar mu manta fa, wasu a ciwo suke. Wani sahabi wanda na manta sunansa ya ce mun kasance ni da ɗan uwana dukkanmu muna daga cikin waɗanda muka ji ciwo mai tsanani. Ya ce fasami'ina, sai muka ji sautin mai shela na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana shela cewar duk wanda ya imani da Allah da manzansa, to Allah ya umarci manzansa da waɗanda suka yi imani da shi akan su koma. Sannan manzan Allah ya ba da sanarwar duk wanda ba a halarci Uhud da shi jiya ba, to kar ya fita, ma'ana banda sabo. Iya waɗanda aka halarci Uhud da su jiya, to duk wanda ke imani da Allah da manzansa su koma. Ya ce wallahi mun kasance ɗan uwana sai in an yi tafiya, in ba zai iya ba sai a tallafe shi, kamar mutum biyu su riƙe shi, a ɗaga shi, a yi tafiya, tafiya da shi, tafiya da shi. In an ji zai iya, a ɗan ajiye shi, a sake yin tafiya, saboda amsa kiran Allah da manzan Allah. Wani guri da ake kiransa Hamra'ul Asad. Shi Hamra'ul Asad wani guri ne wanda ya kai kamar mil 8 daga Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sai suka koma can. Kuma sai Abu Sufyan sai ya haɗu da fatake, sai ya ce musu, za ku mun wani aiki, zan ba ku kaza, ma'ana cikin aikin da za ku mun zan ba ku kaza. Idan ku, domin ya samu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun fito, ya samu labarin Annabi ya fito da sahabbansa don kare tinkararsa, ma'ana don kare tinkarar Abu Sufyan da jama'arsa.
Sai Abu Sufyan ke gaya wa waɗannan fatake, aikin da za ku mun da kuma abin da zan biya ku shine idan kuka haɗu da Muhammadu da jama'arsa, to ku sanya musu tsoro a cikin zuciyarsu. Idan suka koma, to ga abin da zan biya ku. Suka taho, sai suka haɗu, su suna yin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa kuma suna fitowa. Sai suka ce, ya Muhammad, mutanen nan fa mun haɗu da su, sun yi gangami, sun sake haɗuwa, sun fi da yawa. Lalle lalle ku ji tsoronsu, ku koma. In an haɗu za ku. Suka tsorata manzan Allah sallallahu alaihi, ma'ana suka faɗi abubuwa da za su tsorata sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, in za ka yi mamakin imani kuma da Allah maɗaukakin sarki ya ce wa anna Allah, lalle Allah, la yudhi'u ajral mu'minina, baya tozartar da lada da sakamakon mutane masu imani waɗanda suka miƙa wuya zuwa ga Allah da manzansa. Sai Allah ya ce ma to ga siffarsu, su ne alladhina stajabu lillahi, su ne waɗanda suka amsa kiran Allah war rasuli, suka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma asabahumul qarh, bayan ciwo ya same su, bayan raunuka ya same su, amma suka yi wa Allah da'a, suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a bayan ciwo da raununuka da ya same su ranar Uhud. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sai suka je suka haɗu da Abu Sufyan da mutanensa a Hamra'ul Asad. Allah kuma ya cusa tsoro a zuciyar Abu Sufyan da jama'arsa, sai ba a yi yaƙin ba, ba a yi yaƙi ba, ba a yi komai ba. Da haka Allah ya yabi waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma suna dawowa, kamar yadda masu tarihi suka faɗa, annabin sahabbansa kuma suna dawowa daga Hamra'ul Asad ɗin su sake dawowa Madina, sai suka haɗu da kuma fatake, 'yan kasuwa masu kawowa kaya Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai kaya a gurinsu masu yawa, aka samu kuma alkhairi da riba mai tarin yawa akan wannan kayan. Annabi kuma ya raba ribar a tsakanin sahabbansa waɗanda aka fita da su Uhud. Da haka Allah ce alladhina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh. Sai Allah ce lilladhina ahsanu minhum, lalle ga waɗanda suka kyautata, ai ga waɗanda suka yi da'a daga cikin su, suka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka amsa kiransa, wattaqau, kuma suka ji tsoron Allah, ajrun azim, lalle suna da lada wanda yake mai girma, ita ce aljanna. Sai Allah ya ce mai
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Allah ce allazina qala lahumun nasu, sune waɗanda mutane suka ce da su, innan nasa, lalle mutane, ai ma'ana lalle Abu Sufyan da jama'arsa, qad jama'u lakum, sun taru a kanku, sun fai rindina, sun yi haɗuwa, fakhshawhum, ku ji tsoron su. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban sannan da suke tare da shi, wannan maganar fazadahum imanan, sai ta ƙara musu ma imani da yarda da Allah da miƙa wuya zuwa ga Allah. Wa ƙalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya isar mana, madalla da abun dogaro Allah. Ma'ana suka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, suka ce Allah ya isar mana, madalla kuma da abun dogaro Allah. Ma'ana ba su karaya ba, ba su yi rauni ba, ba su tsorita ba, suka yarda za su sake tunkarar abokanan gaba. Sai Allah ya ce mai
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Na'am. Allah ce fanqalabu, sai suka juya, ai ma'ana suka koma Madina bayan abin da ake tsammani na gwabzawa ta biyu Allah bai kaddara shi ba. Allah ya jefa tsoro a zuciyar Abu Sufyan da sauran jama'arsa. Wannan gwabzawa ta biyu ba a yi ta ba.
Fanqalabu, sai suka juya, bi ni'matin minallahi, da wata ni'ima daga wurin Allah subhanahu wata'ala, ai ma'ana suka koma cikin aminci. Lam yamsashum su'un, wani mummunan abu, cutarwa ko wani sabon ciwo ko wani sabon rauni ko wata magana mummuna ma bata shafe su ba. Wattaba'u ridwanallah, kuma suka samu yardar Allah subhanahu wata'ala, ai ma'ana suka samu ƙarin yarda a wurin Allah subhanahu wata'ala. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wannan kalma, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yana daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan al'umma, azkarus sabah, ma'ana wato ambatan Allah da ake idan gari ya waye, ko hasbi Allah ko la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Sannan yana daga cikin abin da manzon Allah ya karantar da mu, idan mutum yana tsammanin wani mummunan abu ko yana tsoron wani abu, ya rinka karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abdullahi dan Abbas ya ce qala ha Ibrahimu hina ma ulqiya fin nari. Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗa hasbunallahu wa ni'mal wakil lokacin da aka jefa shi cikin wuta. Abdullahi dan Abbas an rawaito da gare shi ya ce ƙarshen abin da Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da ya isa kan wutar shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa qalaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya faɗe ta lokacin da aka ce da shi da sahabbansa, innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, lalle mutanen nan sun yi taro sun haɗu a kanku, ku ji tsoron su. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To mu me yasa ba za mu rinka faɗarta ba? Ai idan akwai abu mummuna, to ai mukan munanan abubuwa ma a sai mu ce sun kewaye mu, ko rashin tsaro, tararradin bin hanya, tsadar rayuwa, tsadar man fetur, rashin aminci a tsakanin ita kanta al'ummar da kake raye a cikinta, ba tabbas. To me yasa da irin munanan maganganun da muke faɗa a bakinmu akan man fetur ne ko akan tsada ko akan rashin tsaro, me zai hana tun daga karantarwa daga wurin manzanmu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu rinka faɗan hasbunallahu wa ni'mal wakil? Mu karantar da 'ya'yanmu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mu karantar da matanmu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mu karantar da ɗalibanmu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idan muka yawaita faɗanta akan wani abu da yake gabanmu wanda muke tsoronsa, Allah zai sauƙaƙa mana shi kamar yadda ya sauƙaƙa wanda suka gabace mu. Amma idan muka maida maimakon faɗan hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai ya zamanto bakinmu mu ya fi sabawa da zagi, ya fi sabawa da mummunar magana, ya fi sabawa da ashar, ya fi sabawa da tsinewa shugabanni, ya fi sabawa da jawo ma bala'in. Ka san yanzu ana cewa aka ce fetur 260, wani ce a ai ba manufarsu ba, ai so suke sai ya kai 320. Kaga shi da bakinsa, ai so suke sai ya kai 320, sai ya faɗi haka. Wancan ma ba zai faɗi alkhairi ba, wancan ma ba zai faɗi alkhairi ba. An ce ai yanzu zaman lafiya jihohin nan ne kawai, Jigawa, Kano, Bauchi, Gombe. Sai ce su ɗin ma yana tafi. Kaga wannan shi ma kenan ba zai faɗi alkhairi da wannan bakin ba. Maimakon mu faɗi alkhairi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan walyasmut. Wato mu fa babban abin da muka rasa shine ɗabi'u, halaye irin na addininmu. Ɗabi'u, halaye irin na addininmu su ne muka rasa. Ba mu da ɗabi'u masu kyau, ba mu da halaye masu kyau. Shi yasa mu kullum hatta bakunanmu ba sa faɗan alkhairi. Me yasa? Ɗabi'unmu ba su da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko kuma a cikin azkaru sabah, Annabi ya ce in ka wayi gari lokacin da za ka yi azkaru sabah, wato zikiri da ake yi na wayan gari, hasbiyallahu La ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Annabi ya ce ka faɗa sab'a marrat, za su baka kariya da tsaro daga wurin Allah. Idan ka kai yammaci shi ma ka faɗa sab'a marrat. To mutum nawa ne suke faɗa? Mutum nawa ne suke yi? Allah ya ce wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasum su'un wa tabu'u ridwanallah. Sai Allah ce wallahu dhu fadlin azim. Allah shi ma'abocin falala ce, kuma falalar wacce take mai girma. Sai Allah ya ce mai
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce innama zalikum shaytan, wancan fa mai ƙoƙarin tsaurata kun, mai ce muku innan nasa qad jama'u lakum, mutane sun haɗa a kanku, mai ƙoƙarin ya tsorata kun fa, innama zalikum shaytan, lalle wancan din fa shaytan ne, yukhawwifu awliya'ahu, yake tsoratar da mabiyansa, yake tsoratar da mutanansa. Allah ce fala takhafuhu, kada ku ji tsoron su, wa khafuni, ku ji tsorona, in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani. Ashe mai imani ba a tsorata shi da wani abun tsoro, ya san al'amru kulluhu biyadillahi, al'amari gaba ɗayansa a hannun Allah yake. Don haka in mun dogara cewar al'amari a hannun Allah yake, yanzu dubi misali ka ɗauka a banan nan tun lokacin kaka'a, tun ana kaka'a, ma'ana tun kaka'a bata wuce kana hango ta ba, za ka iya kiranta ta kamar ta dawo, sai ake cewa ai wake ya kai 800, 900. To sai ka ji mutane suna cewa a bana kan ai Allah ne san inda wake zai tsaya, ai bana ba mamaki da rani ai sai an sai wake 2000. Kaga wannan mutum tun yana kaka'ar yana kuma jawo bala'i a kansa a rani, yana ana tsoratar da mutane da abin da ke gaba. To da mutane kuma za su yi imani da Allah, su yadda da Allah, su kaɗaita Allah, su tsare dokokinsa, ai farashin waken a hannun Allah yake. Allah in ya ga dama, ina da iyakaci a ce mutane sun sai wake sun ɓoye, to Allah in ya ga dama ya su faɗi. Ba su taɓa faɗuwa ba? Baka taɓa tarihin mutane sun sai wake ko sun sai amfanin gona sun ɓoye sun faɗi ba? Ha, to kenan idan Allah ya so kuma duk su sake faɗuwa ba za su faɗi ba? To ashe kenan sauƙin idan ya so a hannunsa ne, idan an koma zuwa gare shi an roƙe shi, ashe yana iya kawowa sauƙin. Shi sauƙin ba mai wahala ba ne a wurinsa, sababi ne. Sai Allah ya kawo wani sababi. An taɓa yin wata shekara aka ce ƙasar India ba za ta siya waken Najeriya ba, saboda an yi wani abu a India, wani outbreak na wani ko cuta ne ko wani menene. Sai aka ce ai daga cikin sababban abin da suka jawo akwai waken da ake importing ɗinsa daga Najeriya saboda foda da waye da waye. Sai aka ce India ba za ta sai waken Najeriya ba. To tunda ba za ta sai waken Najeriya ba, kuma Najeriya tana daga cikin tana kaiwa wake da yawa India, to shikenan yanzu wake ba zai fita ba. To tunda ba zai fita ba ko dole ya dawo kenan. To in dai dawo kuma zai dawo a cikin nishadi, karyewa zai yi. To in Allah ya ga dama, sababi da Ubangiji zai karye al'amari ko ya kawo wato bayinsa sauƙi, mai sauƙi ne a wurinsa. Abin da ake nema su bayin su bi shi, shi yadda da shi, su kadaita shi. Da haka Allah ya ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minina. Sai Allah ya ce mai
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam Wato yana da tsananin kwaɗayin ya ga mutanensa suna karɓar wannan saƙo na musulunci. Yana da tsananin kwaɗayin ya ga mutanensa suna kaɗaita Allah, saboda ya san hatsari da masifa da bala'in da ke gabansu matuƙar sun mutu suna haɗa Allah da wani. To Annabi mai tsira da amincin Allah kullum damuwarsa, kullum hadafinsa, kwaɗayinsa, abin da ke fata, yaya mutanen nan za su karɓi wannan saƙo, yaya mutanen nan za su kaɗaita Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, su daina haɗa shi da wani wurin bauta. To amma kuma kullum ana kiran mutane kuma suna ƙara bauɗewa, kullum ana kiran mutane kuma suna ƙara yin nisa da kiran. To wannan nisan kuma da ƙin karɓan da wannan bauɗewar yana baƙanta wa manzon Allah rai, yana sa manzon Allah cikin damuwa, cikin kunci, saboda ya san hatsarin da ke gaba in ba imani da wannan sako ba. To sai Allah ya rarrashi manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk wani wanda zai biyo baya, mai karantarwa ne, mai wa'azi ne, mai nasiha ne. Za a yi wa mutane nasiha da safe, za a yi wa mutane nasiha da rana, za a yi musu da daddare, amma sai ka ga mutane kashi 98 ba su hawa kan wannan abin da ake kiransu zuwa gare shi. Kullum mutane bauɗewa suke, hasali ma mutane sukan zaɓar wa kansu wasu abubuwa wanda ba wanda ya sai musu nasiha a kai. Yanzu dubi abubuwan da ke faruwa a zamanin nan. Akwai abubuwan da mai wa'azi ko mai nasiha ba zai faɗi haramcinsu direct ba saboda rashin ilimi a kansu direct. Irin abubuwa na alaƙar kuɗin zamanin nan, irin abubuwan da ake na wayoyi, kana zaune ɗin nan ko nan da ƙofar can baka je ba sai a ce ka ci miliyan. Kana zaunan nan sai a ce wai ya ci miliyan 10. To ba za mu ce kaza ba ne. To amma irin waɗannan abubuwa yanzu mutane sun yaddar wa kansu ma ba mai musu wa'azi akan wannan abu. Na samu wani ko suna ɗan zaune kai ba ma suna yin abun ne, ana ce mar ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Sai nake ce masa, a kai ma kana irin wani? Ce a malam dakata, wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun. Nace kaga tafiya ta kai, wato ma'ana in wa'azi na zo da shi ma da Allah ne gaba, kar ma in tsaya akan abin da ba da ilimi a kansa. To mutane in ka kula a yau sun fi gaggawa zuwa ga abin da ke saba wa Allah ne, sun fi gaggawa zuwa ga abin da babu samun yardar Allah a cikinsa. To sai Allah ya rarrashi manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai Allah ya ce, na'am, ko ka karanta? Wala yahzunka, Allah ya ce kar ya bakanta maka rai, alladhina yusari'una fil kufr, waɗanda suke gaggawa. Wannan tasliyatul linnabi, rarrashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ma'ana kada kai bakin ciki, kada ka ji wani raɗaɗi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda irin waɗannan kafirai ko waɗannan munafikai waɗanda suke gaggawa zuwa ga aukin kafirci cikin maganganunsu ko da ayyukansu. Innahum, lalle su, lan yadurrullaha shay'a, ba za su cutar da Allah da komai ba. Dan mutum ya ƙi bauta wa Allah ko ya yi gaggawa zuwa ga saɓan Allah ko zuwa ga wato abinda saɓa wa Allah ne, babu samun yardar Allah ciki, wa zai cuta? To dubi mutane a yau mana. Shin kai ma yanzu in aka ce ka gwada a faifai, mutane zuwa ga neman yardar Allah suke yin gaggawa ko kuma cikin abin da babu yardar Allah shi mutane suke yin gaggawa? Yau in ka zo ka kafa wani dandali, dandalin na saba wa Allah ne, dandalin na saba wa manzon Allah ne, dandalin hanya ce ma da za a samu fushin Allah ba ma yardarsa ba, to al'umma za ta cika maƙil, za ta cika da yawa. Ta rana muna dawowa, na ganin ko mun je mitin ko mun je wa'azi, mun zo mu daidai nan bariki, mutane kuma sun taso daga wannan gurin da ake dan wasannin nan a nan, ba mamin ba, kafin ka shiga mamin aya ko wani guri inda an yi masa lantarki da kome da kome, ana irin wani rawar ƙoroso da waye ɗin. Tarin mutane da yawa fa, da masu motoci da masu mashina. Washe gari ina magana da wani, ya ce min, malam, kuma kaga duk mashinan nan da ka gani? Ya ce eh. Ya ce sai ka ba da ₦100 kuɗin gadi.
Za ka ba in ka kafe mashin ɗinka, sai ka ba da ₦100 kuɗin gadi, sai ka je ka sa kuma ka biya can, kuma ka je ka biya jaka. Ya ce mafi karanci shine za ka yi ta 300, ka biya kuɗin mashin gadi, in mota ne ka biya jaka kuɗin gadinta, sannan ka je ka can kuma ka biya jaka ka shiga. Sannan idan 'yan mata za su yi rawa kuma akwai naka, sannan ka fita kai kari. Wani yaro da nake ganin kamar yana da hankali, yaron ya ce min, "Wallahi tallahi malam, wane jiya karin 50,000 yayi wata yarinya, kuma ya dawo ya kwanta abinsa." 57 naira. Allah ya sauwaka. Da haka Allah ya ce wala yahzunka, kada ya bakanta maka rai, alladhina yusari'una fil kufr, waɗanda suke gaggawa cikin aikin kafirci, ko kuma munafikai waɗanda suke gaggawa cikin aiki na munafurci cikin maganganunsu da ayyukansu. Innahum, lalle su, lan yadurrullaha shay'a, ba za su cutar da Allah da komai ba. Hasali ma abinda yasa Ubangiji ya dabar da su cikin nufinsa ne, da kuma Allah ya hukunta ya kaddara. Yuridullahu, Allah yana nufin ne Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah, Allah ba zai ba su wani rabo a lahira ba. Allah ya hukunta cikin iliminsa na azaliya can, wane ba shi da rabo a wurina a lahira, wane ba zai sheƙi, ba zai ɗanɗani ni'imata, falalata a lahira ba. To sai Ubangiji ya taɓar da shi a nan duniya. Duk yadda za ka yi da shi kuma ya taɓe, ba zai bi shiriya ba. Yanzu dubi wani abu da ake cewa ya shigo cikin biranenmu, wanda wajibi ne duk abin da aka ce maka ya iso Abuja ko ya iso Kano ko ya iso Kaduna, ko ya iso Kaduna ko ya iso wasu daga cikin manyan biranenmu, to kana zaune zai iso gurin da kake. Yanzu akwai wasu sun fito suna nan da sunan musulmai, ba fa arna ba, kiristoci ba, a sunayensu sunan musulmai, shigarsu shigar musulmai, amma da'awarsu shine babu Allah. A wannan ƙasar ba babu Allah. Kuma wannan manufar da wannan da'awar suna nema ne yadda za a shigar da ita lunguna da ko'ina, mutane su gane fa babu wani mahalicci, babu wani Allah. Wanda yake gaya mun a nan ƙofa har gidana ya zo nan daga Kaduna ya zo garin nan, ya ce, "To malam, wannan abun fa mu ya iske mu a can." Ya ce, "Domin ni da nake ma maganan nan malam, ni fa ba jiyo ba ne." Ya ce abokina wanda gurin harkar mu ɗaya, anguwar mu ɗaya, yin gurin abubuwan mu ɗaya, ya ce wallahi mutanen nan sun zo sun same shi, suka ce mara gashi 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 gashi. Ya ce musu to su tafi, zai yi tunani, zai yi shawara. Suka ce to ya ba su account number saboda ɗan tallafi da zamu. Ya ce a su je dai kawai, koma me sai bayan ya yi tunani. Ya ce in ka yarda da wannan abun nasu, za ka yarda kai ka amince kuma za ka ja hankalin wasu. Ya ce nan take ma za su iya tura ma kuɗi miliyan 3, miliyan 5. To jama'a, wannan kana ganin ba ƙaramin hatsari ne? Yanzu ka shigo cikin wannan al'ummar tamu, musamman matasan da muke da su a yanzu, wanda ba sa zuwa gurin wa'azi, ba sa karatu, ba su da addini, sallar ma ba su damu da ita ba, sai ka ce wa yaro ba sana'a, kuma yana son cin mai kyau, yana son shan mai kyau, yana son gina gida mai kyau, yana son abin hawa, yana son sutura mai kyau, sai ka ce za ka ba shi miliyan 5 ya yadda ba Allah. Mutane nawa za a ja? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'a illa ala ashararin nas. Al'umma ba za ta tashi ba sai aka mafi ashararancin mutane. Kuma gaskiyar wani ne ya ce ana cewa dujal dujal, ya ce malam, dujal ɗin nan fa kuɗi ne, kuɗi ne dujal ɗin. Ya ce domin kowa zai bi shi.
Yau hanyoyin kuɗaɗe sun yi yawa a wannan rayuwar tamu, kuma duk in ka duba sai ka ga akwai ɓatawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma an wayi gari matasa ba a san sana'a, musamman wanda akwai 'yar wahala a cikinta. Wanda aka ce masa, to kai ka fara zuwa gareji mu ka koyi gareji, ka koyi makanikanci. Ce hawa wala ko wanda ya ce gareji wala kuɗi, ai sai bayan an gama yin kuɗi ma zan yi kenan. Ce garejin da in ka je ka, ya ce wani garejin ma da ya ce malam naira 100 ake bayarwa dai, 100 za a baka in ka taso. Ya ce to 100 malam in na tara na wata ma na 3,000 ne. Ce to ko takalmi ba za su saya mun ba. To yanzu wannan wace irin sana'a zai yi? Sai sata. Yanzu wannan ka zo masa da miliyan 5 akan ba Allah, sai in Allah ya tsare shi. To lalle hanyoyin taɓewa da lalacewa da barin addini a wannan zamanin namu, almughriyat, abubuwan da suke halakarwa su kawar da mutum su raba shi da Allah, wallahi sun yawaita. Kuma su ne kullum muke ta kara kaina da su. Allah ka tsare mu. Da haka Allah ya ce yuridullahu, Allah yana nufin ne Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah, Allah ba zai ba su wani, bai sanya musu suna da wani rabo ba fil akhirati a lahira. Ai ma'ana cikin ilimin Allah da hikimarsa da mashi'arsa, su bai sanya musu wani rabo a lahira ba. Walahum azabun azim, maimakon rabo su abin da Allah ya musu tanadi a ranar alkiyama shine azaba mai girma wacce za su haɗu da ita. Allah ka tsare mu. Allah ka tabbatar da digadigan mu akan addinin musulunci. Ubangiji Allah, duk abin da zai zo na kawar da bayinka daga kan addininka ko da kawar da su daga samun yardarka, Ubangiji Allah ka tsare mu, ka tsare zuriyar mu. Ubangiji Allah ka tsare mu, ka tsare zuriyar mu. Ubangiji Allah ka tsare mu, ka tsare zuriyar mu. Wannan imani, wannan musulunci, Ubangiji Allah muna roƙonka da izarka da buwarka cikin liɗifinka, Allah ka samu mutu da shi, Allah ka samu mutu da shi, Allah ka samu mutu da shi. Irin waɗannan fitunonin da suke shigowa rayuwa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'a, annabi ya ce alƙiyama huwa za ta tashi ba hatta yakthiru fikumul mal. Annabi ya ce sai an watsa dukiya a cikin ku, kowa ma yana da kuɗi. Annabi ya ce sai mai kuɗi ya ɗauki kuɗi ya rasa wanda zai bawa. Sai ka ɗauko kuɗi a cikin jaka ka ƙare tsawon layi ka rasa wa za ka bawa, saboda shi ma a wallet ɗinsa akwai. Sai annabi ya ce wala taqumu sa'a, alƙiyaman nan fa ba za ta tashi ba hatta yamurru rajulu bi qabri rajuli. Wallahi sai mutum ya wuce ta jikin makabarta, fa yaqulu, sai ya ce ya laitani makana, ina ma ni ne a kwance. Kana nufin kowane mutum ake nufi? A annabi yana nufin mai imani ne, saboda fitinar duniya ta yi yawa, abin da ke lalata imani ya yi yawa. Mutum ya wayi gari yana mumini mai imani, kafin yammaci watakila ya zama kafiri. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Ya Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, abubuwan da suke faruwa a cikin ta, Ubangiji Allah madaukakin sarki, Allah ka wato ka tausasa mana. Tsadar rayuwa, Ubangiji Allah ka tausasa mana. Rashin tsaro da rashin abubuwa, Ubangiji Allah ka mana ƙarshen su. Masu neman tada hankali a cikin wannan ƙasa ko masu goyon bayan irin waɗannan abubuwa da yake gudana, masu shiryuwa, Ubangiji Allah ka shiryar da su, Allah ganar da su. Waɗanda ba za su shiryuwa, Ubangiji Allah kai ne mai ƙarfin da babu wani mai ƙarfi sama da kai, Allah ka iyar mana a kansu. Ya Allah muna roƙonka zaɓuɓɓuka da ake ta magana suke gaban mu shekara mai zuwa, Ubangiji Allah ka zaɓa mana mafiya alkhairi gare mu. Ya Allah ka zaɓa mana mafiya alkhairi gare mu. Ya Allah ka zaɓa mana mafiya alkhairi gare mu. Ya Allah muna roƙonka iyayenmu waɗanda suka rene mu suka tarbiyance mu, ya Allah waɗanda suka rasu, Ubangiji Allah ka ji kansu, Allah gafarta musu, Allah ka haska kaburrukan.